أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ونبيه ورسوله وخليله وحبيبه سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين. الحمد لله، za mu ci gaba da karatun al'azkar ko ina za a tashi faslun ko?
فصل.
To, Bismillahir rahmanir rahim. Faslun, wannan fasali ne. Yan bagi an yakuna zakiru, ya kamata mai ambatan Allah ya zamo bisa mafi cikar sifofi.
ينبغي أن يكون الذاكر على أكمل الصفات، فإن كان جالسا
Idan ya zamo yana zaune ne
في موضع استقبال القبلة
fi mauri'in a waje ɗaya, bayan an faɗa ambatan Allah a kowane hali a iya yi, yau ko tafiya kake ka iya yi kana ambatan Allah, ba laifi ba ne. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, an faɗa ko a kwance kake ka iya ambatan Allah. Ko to idan a zaune kake a waje ɗaya, to istaqbal alqibla, to an so ka fuskanci alqibla.
وجلس متذللا
Mutazallilan, ya zauna mai ambatan Allah yana mai nuna kaskanci cewa shi ba koman kobe ba ne, kai ya ɗauka dan yana ambatan Allah ai shi ya samu wani matsayi, ya ringa ji a kansa cewa ai shi wani ne ko kaɗan. Ya ɗauka ma cewa anya ambatan Allah da yake Allah ko zai karɓa, ya cika sharuɗan, yana ambatan Allah daidai ko yanda ya dace a ambata.
متكشعا بسكينة
Mai nuna tsoron Allah da nutsuwa da kamewa, muɗriƙar ra'asahu, yana mai sunkui da kansa.
ووقار، مدركا رأسه. ولو ذكر على غير
Da a ce zai ambaci Allah ba bisa halayen nan da aka ambata ba, da ambatan nasa ga Allah ya halatta,
هذه الآوال جاز، ولا كراهة في حقه،
ba kuma za a ce ya aikata wani abu karahiya ba.
لكن إن كان بغير عذر
Sai dai in ya bar wata sifa daga sifofin nan da aka ambata a baya, ba don wani dalili ba, ba don wani hanzari ba, sai ya zamo ya bar abin da ya fi.
كان تاركا للأفضل. والدليل على عدم الكراهة
Dalili akan cewa ai ba za a ce an karhanta ba shine faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala:
قول الله تعالى: إن في خلق السماوات والأرض اختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
wa ikhtilafil layl wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. La tabbas akwai ayoyi masu girma mayawaita ga ma'abuta hankula a cikin yanda Allah ya halicci sammai da ƙasai, da irin yanda ake samun jujjuyawa dare da rana, ana cikin dare, dare ya tafi rana ta zo, ana cikin rana, rana ta tafi dare ya zo. To wannan ya isa ayoyi masu girma ga masu hankula. Suwaye masu hankula? Su ne masu ambatan Allah da a halin suna tsaye, da a halin suna zaune, da masan da suke kwance akan haƙurƙuransu, suna tunani a game da halittar sama da ƙasa.
وثبت في الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها
Ya tabbata a hadisi ingantacce an karɓo daga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
قالت:
Sayyida Aisha ta ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan kishingida akan cinyata alhali ina cikin jinin haira,
يتكئ في هجري وأنا عائب ويقرأ القرآن.
wa karanta Ƙur'ani.
رواه البخاري ومسلم.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Wato ita Sayyida Aisha, yanda aka sani, yar Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala an ce manzala sallallahu alaihi wasallama ya ɗaura aure da ita tana yar shekara 6 ko 7, kuma ta tare a gidansa tana yar shekara 9.
Na'am.
Sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati tana yar shekara 18. Ta yi wafati a Madina shekara ta 56 a wata ruwaya daga hijira, wata ruwaya kuma shekara ta 58, tana yar shekaru 65. To an binne ta a Baki'a da daddare, wanda sai da Abu Huraira shi ya mata sallah. An ce gaba ɗaya a mata a wannan al'ummar ba malama kamar ta, kuma a matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi kowace soyuwa zuwa gare shi, ta fi su fifiko in banda Sayyida Hadija, a zancen da yake ya fi inganci. To ya zo a wata ruwaya:
وفي رواية: ورأسه في هجري
alhali kansa yana kan cinyata, alhali ina cikin jinin haira.
وأنا عائب.
وجاء عن عائشة رضي الله
Wani hadisi ma kuma ya zo daga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ƙala ta ce:
إني لأقرأ حزبي.
Ni nakan karanta abin da na saba karantawa na Ƙur'ani.
وأنا مبتدئة.
Alhali ina kishingide a kan gado, wani lokacin sai a kan gado ma nake karanta Ƙur'anin da na saba karantawa, hizifin da na saba karantawa.
فصل.
Wannan wani fasali ne. Ya kamata.
وينبغي أن يكون الموضع الذي يذكر فيه خاليا.
Haliyan ya kamata wajen da za a ambaci Allah a cikinsa ya zamo mawofinci ne, ba a wasu abubuwa daban wanda za su nuna an raina wanda ake ambato. A yau wani abin yana damun mu, musamman matasa. Sai ka ga musulmi wanda ta aima yana da awashi wani abu ne, ko malami ne ko ai ɗalibi ne, ya je inda ake ambatan Allah amma ba zai rusuna ba, zai ringa ɗaukan cewa yo wannan ai an saba dan na ta da mutane suna sallah, to sallah no meye meye ba ko a sallah ba. Wanda lamarin ko ba haka ba ne, wanda yake sallah Allah ya fuskanta, kan kuma yadda shi Allah ya fuskance shi ba. Shi yasa a wajen ka tsaya kana surutai ko kana wasu maganganu ai ba daidai ba ne. Amma yanzu abin da yake bata mu shine an lalata mu da wata tarbiyya ta Yahudawa, maganar yanci. Wato shi mai sallah yana da yancin ya sallarsa, kai ma kuma kana da yancin kai surutan da za ka yi a wajen ko kai abin da za ka yi a wajen, wanda wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ƙwarai ƙwarai, ba ƙaramin kuskure ba ne ƙwarai ƙwarai. In ka je wajen da ake sallah ka rusuna, ka rusuna, ba wai dan wanda yake sallah ba, ba wai dan wanda yake sallah ba, dan wanda ake wa sallah. Yawwa, ka rusuna dan wanda ake wa sallah. Ya kamata da inda za a ambaci Allah ya zama ya wafinta daga duk wani abu da zai nuna raini ga wanda ake ambato, kuma abin da zai ɗauke hankalin shi kansa mai ambatan Allah, nazifan, wanda yake da tsafta.
فإنه
Yana da muhimmanci ƙwarai kuwa, ko a sa su a silent yanda ko da dai bugowa aka yi ba zai za a yi ba, yawa ba zai ɗauke hankalin mutane ba. Fa nau azam, domin haka din ya fi girma a kan ganin alfarma ambatan
المذكور
wal maskuri, da kuma wanda ake ambatan. A nan ba cewa aka ka dubi mai ambatan ba, a'a, ka dubi alfarma shi kansa ambatan, ka dubi alfarma kuma wanda ake ambatan.
ولهذا
Wannan ne yasa aka yabi ambatan Allah a masallatai da lokacin da ake ganin ɗaukakan masallatan, amma yanzu a jikin masallatan ne ma yara za su tsaya suna hirarraki, wani lokacin ma ba yara ba, gashi dai ana sallah, wanda suke manya ne sai su zauna suna hirarraki, ko mata sun zo su tsaya wajen suna hirarrakin su, wai a sannan ma su suka fi burgewa saboda shaidan ya shige su, wai a sannan ai suka suna nuna isassu, waye isa ya hana mu?
مدع الذكر
To duk mai da irin wannan ba wanda zai hana shi, ta ba wanda zai hana shi a duniya, amma zai je ya tadda Allah, zai je ya tadda Allah. In ka ce za ka yi abu a duniya ba wanda isa ya hana ka, to wannan kuma ya hana ka koma ga Allah. To wal mawari sharifa, da gurare madaukaka.
وجاء
Ya zo daga shugaba mai girma shine Abi Maisara, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wato mai sirata, la yuzkarullahu, ba a matan Allah sai ko a waje tsaftatacce.
أبي رضي الله قال لا يذكر إلا في مكان وينبغي أيضا
Kuma ya kamata shi mai ambatan Allah bakinsa ya zamo tsaftatacce.
أن يكون فمه فإن كان فيه تغير
Idan akwai wata jirkita, wata sauyawa a bakin nasa, sai ya gusar da wannan sauyawar da asuwaki.
أزاله بالسواك. وإن كان فيه نجاسة
Idan akwai najasa a bakin,
أزالها
gasili bilma'i, sai ya gusar da najasar da take bakinsa da wanke bakin da ruwa, ya wanke bakin da ruwa tukuna.
فلو ذكر
Da a ce zai ambaci Allah
ولم يغسلها
alhali bai wanke najasar da take bakinsa ba, To haka ɗin karahiya ne, ba a ce ya aikata haramun ba.
فهو مكروه. ولا
Wannan a wajen Shafi'awa, mu a wajenmu ma haka ɗin haramun ne. Yanda wanda ya waƙe amaliyatu sai da Abdul Alawi ke faɗa, wa man bi fihi damu iz yuhayya Yumna radduhu ala man hayya. Wanda zama akwai baki, akwai jini a bakinsa, sai aka yi masa sallama, to haramun ne a sannan ya amsa sallama sai ya fara wanke bakinsa, don kai ya ambaci Allah alhali akwai najasa a bakinsa.
Na'am.
Shine wa man bi fihi damu iz yuhayya yumna'u radduhu ala man hayya. Mu a wajen haramun ne, amma wajen sun shafi awa suka ce a'a, karahiya ne ba haramun ba.
To a kan kallon jinin da misali baki nan ya fashe gefe ya fito da kuma wanda ta tsakanin haɓara ya fito, akwai bambanci ne?
Duk ɗaya ne, jini kawai aka ce. Duk wannan jini ai maso wanda yake masuhi ne, kaga zama najasa ko? Su shafi'awa ganin cewa akwai larura wani tayi ma bakin nasa ya wanke jinin amma jinin ya ki tsayawa, ne yasa suka ce karahiya ne kadai. Walau qara alquran, da zai karanta qur'ani alhali bakinsa yana da najasa, to karahiya ne a wajen su shafi'awa.
ولو قرأ القرآن وفمه نجس كريه. وفي تحريم وجهان
Wajahani, akwai fuska biyu a cikin cewa haka ɗin ma haramun ne ga malamanmu.
لأصحابنا. أسو ما لا يورم.
Ba mafi inganci a cikin fuskakun biyu shine la ya harumu, bai haramta, amma mu a wajenmu bai haramun ne.
لا يحرم. فصل.
A wannan fasali ne.
اعلم أن الذكر معبود في جميع الأعوال
Ka sani cewa ambatan Allah abin so ne a baki ɗayan halaye,
إلا في أعوال ورود الشرع باستثنائها.
sai ko a wasu halaye da shari'a ta zo bistisna ya da togace ta cewa wa'annan guraren ko wannan halayen ba a son ambatan Allah.
نذكر منها هنا طرف
Za mu ambaci wani ɓangare daga irin wannan halayen a nan, isharatan ila masu don nuni zuwa waninsa, daga abin da sannu za mu bayaninsa kowanne a babinsa in Allah ya so.
إشارة إلى ما سواه مما سيأتي في أبوابه إن شاء الله تعالى. فمن ذلك
Yana daga wannan
أنه يكره الذكر حالة الجلوس
cewa an ƙi ambatan Allah halin da mutum yake zaune alaƙa bisa biyan bukatarsa, sannan mutum yake ban ɗaki ya tsaya ambaci Allah ba daidai ba ne, ya tsaya ambatan Allah wannan ba daidai ba ne.
على قبائل الحاجة، وفي حالة الجماع،
Hakanan an ƙi yin ambatan Allah halin saduwa da iyali. Kafin a fara saduwa da iyali nan ne aka shar'anta ambatan Allah, amma ana cikin saduwa da iyali ambaci Allah karahiya ne.
وفي حالة الكتبة
Hakanan halin da liman yake huɗubar juma'a ga duk wanda yake jin muryar mai huɗuba.
لمن يسمع صوت الخطيب، وفي القيام في الصلاة،
Hakanan a halin tsayuwa a sallah.
بل يشتغل بالقراءة.
Bari a sannan abin da ake nema daga gare shi ya mai da hankali ga karatun ƙur'ani, tunda nan waje ne na karatun ƙur'ani.
وفي حالة النعاس،
Hakanan wakacin da mutum yake cikin gyangyaɗi, kana gyangyaɗi to ka bar ambatan Allah.
ولا يكره في الطريق
Amma ba a karanta ambatan Allah akan hanya ba, ko a ɗakin wanka, ko a ɗakin wanka.
ولا في الحمام.
Amma wajen Malikawa karahiya ne a ɗakin wanka.
Na'am.
والله أعلم.
Allah shi ne masani.
فصل.
Wannan fasali ne.
المراد من الذكر
Manufa daga ambatan Allah cewa zuciya ta ringa dubo Allah shine ta samu huluri.
حضور القلب، فينبغي أن يكون هو مقصود الذاكر،
Maƙasuda zari ya kamata wannan ya zamo shine babban manufa ta mai ambatan Allah,
فيحرص على تحصيله ويتدبر بما يذكر
ya kwaɗayi bisa samun hururin. Wa ya tadabbaru ma yazkur, ya ringa lura da abin da yake ambato,
ويتأقل معناه.
ma'ana ya ringa gano ma'anar, ya ringa dubo ma'anar, ya ringa hankaltar ma'anar.
فالتدبر في الذكر
Tsayawa a lura da abin da ake faɗa a wajen ambatan Allah abin nema ne, kamar yadda haka ɗin yake abin nema ma a wajen karatun ƙur'ani.
مطلوب كما هو مطلوب في القراءة
Domin da zikiri da ambatan Allah duk sun yi tarayya a cikin babban manufa abin da ake nufi.
لاشتراكهما في المعنى المقصود. ولهذا كان المذهب الصحيح المختار
Wannan ne yasa masaba da tafi inganci wadda aka zaɓa ita ce istihbaba labarin kana ko shine cewa ana son mai ambatan Allah ya miƙe ƙaula faɗin la ilaha illallah, wato madadin masdari ne aka rafa ga fa'ilinsa sai ya cika da maf'ulin shine ƙaula.
استحباب مد الذاكر لا إله إلا الله.
Mai ambatan Allah kada ya ringa la ilaha illallah, yana duban ma'ana.
لما فيه من التدبير من التدبر وأقوال السلف
Saboda abin da yake cikin haka da mina tadabburi daga lura zantutukan magabata da shugabannin wanda suka zo daga baya a game da wannan magana da aka ambata tana da shuhura ƙwarai.
وأئمة الكلف في هذا مشهورة، والله أعلم.
Allah shi ne masani.
فصل.
Ga wani fasali ma. Ya kamata ga duk wanda yake yana da wani murgu, wani abu da ya saba yi na daga ambatan Allah a wani wakaci daidai da daddare ne ko da rana ko bayan sallah ko wani hali min al'ahwali daga halaye, fafatatu sai ya zamo wannan wazifar tasa abin da ya saba yi ya ƙetare, ya tsere masa, bai samu ya yi ba.
ينبغي لمن كان له وظيفة من الذكر في وقت من ليل أو نهار أو عقب صلاة أو آلة من أحوال ففاتته أن يتداركها
To ya kamata a ce ya riske ta, wa ya tiya biha, ya zo da ita
ويأتي بها ويأتي بها إذا تمكن منها،
idan ya samu dama daga gare ta.
ولا يعملها يهملها،
Wala yuhmiluha, kai ya batta. Ka saba duk safiya da abin da kake, ko bayan ka yi sallah asuba, to wata ran sai aka tashi da wani dalili baka samu kayi ba, to duk sanda ka samu karama. Saboda haka din yana da muhimmanci ƙwarai.
فإنه إذا اعتاد الملازمة عليها
Domin shi mutum alaiha, idan ya saba wa kansa ɗorewa akan haka, lizimtar wannan, aril hali tafwit, ba zai bijirar da ita da ga ta tsere masa ba.
لم يعرضها للتفويت.
Saboda ya saba cewa ko ta tsere sai ya rama, to tunanin ma cewa sai ya rama din sai ta sa ya daure ya yi ta a lokacin da ya saba yi.
No.
وإذا تساهل في قضائها
Idan ya sakaci a wajen ramawar, taryi'uha fi waqtiha, to zarta ta a wakacinta sai ya zamo yayi sauƙi a gare shi.
سهل عليه الصبر. وقد ثبت في صحيح مسلم
Haƙiƙa hadisi ya tabbata ya a sahihu Muslim daga Umar ibn al-Khattabi, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال:
Sayyidina Umar ya ce, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya bacci bai karanta abin da ya saba karantawa duk dare ba, ko ya bacci daga wani abu daga gare shi, kamar duk dare ya saba yana karanta Ƙur'ani hizifi 10, to wani daren da ya hizifi 5 wani dalili sai ya sa bai ƙarasa ragowar biyar ɗin ba, sai ya karanta abin da ya tsere masa ɗin, abin da ke tsakaninsa da sallar asuba ko daga sallar asuba wa salatu zuhur zuwa sallar azuhur, za a rubuta masa wannan abin da ya aikata ɗin a matsayin ramuwa, kai ka ce ya karanta ne da daddare, za a ba shi ladan karanta wadda daddare.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نام عن حزبه أو عن شيء منه فقرأه ما بين صلاة الفجر وصلاة الصبح كتب له كأنما قرأه من الليل.
No.
فصل
Wannan fasali ne a cikin wasu halaye da takan bijira ga mai ambatan Allah,
في أحوال التعرب للذاكر.
No.
يستحب له قطع الذكر
yadda aka so cewa ya yanke ambatan Allah da sababinta, sannan ya dawo ga ambatan Allah bayan ta kau.
بسببها، ثم يعود إليه بعد زوالها. منها إذا سلم عليه
Yana daga wannan halayen idan aka yi masa sallama, to sai ya radin sallama.
رد السلام ثم عاد إلى الذكر.
Malamai suka ce wannan banda kamar mai kiran sallah, to ba ya amsa sallamar ba yana cikin kiran sallah.
No.
Haka dan shi mai kiran sallah dan wani ya atishawa, to kai ya ce zai gaggau zai ba shi amsa, zai amsa masa, zai gaishe shi a sannan. Haka nan ma kuma abin da ɗan adam ya bakanci cewa zai ringa yi ba tare da magana a ciki ba.
وكذا إذا أتش
A ƙasa inda huwa adisun, haka nan idan mai atishawa ya atishawa a wajen,
شمته
shammatahu, zai gaishe shi ya ce yarhamukallah,
ثم عاد إلى الذكر.
sannan ya ci gaba da ambatansa.
وكذا إذا سمع الخطيب،
Hakanan idan yana ambatan Allah sai ya ji mai huɗuba ya fara, to sai ya ƙyale zikirin da yake ya fuskanci wato mai huɗubar, ya saurari huɗuba.
وكذا إذا سمع المؤذن
Haka nan idan ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah,
أجابه في كلمات الأذان
zai amsa masa a kalmomin kiran sallah ko a kalmomin iƙama.
والإقامة،
Wajen Shafi'awa iƙama ma ana amsa wa mai iƙama.
ثم عاد إلى الذكر.
Sannan ya koma ga ambatan nasa.
وكذا إذا رأى
Haka nan idan yana cikin ambatan Allah sai ya ga ana wani abu wanda ba daidai ba, sai ya gusar da abu, matuƙa yana da ikon gusarwa.
أزاله. أو معروفا.
Ko ya ga wani aiki na alheri, sai ya shirya zuwa gare shi wani abu da za a yi wanda ya dace, to sai ya shirya ga a yi ɗin.
أرشد إليه. أو مسترشدا.
Ko ya ga wani mai neman shiriya, sai ya amsa masa, sannan ya koma ga ambatan Allah.
أجابه. ثم عاد. كذا إذا غلبه النعاس.
Hakanan yana cikin ambatan Allah sai gyangyaɗi ya ɗauke shi, ko abin da ya auna hau, ko abin da ya kama da haka, da duk abin da ya kama da wannan gaba ɗaya, to sai ya bar ambatan Allah.
أو ناو. وما أشبه.
Fasalu, wannan fasali ne.
إلم.
Ka sani cewa zikiran da aka shar'anta a sallah ko wani sallah, kanat aw mustahabbatan, ta zamo wajiba ko ta zamo mustahabba, an so ne kawai, to ba a lissafa wani abu daga cikinta, ba a lissafawa da shi, yuta lafaza bi, sai an faɗa, ko ya talafaza din yayi yanda sai ya lafazi da shi yanda shi a kansa zai ji kansa, aƙalla ya zamo zai ji kansa.
أن الأذكار واجبة لا منها. ولا يؤتد حتى بحيث
Wannan wajen Shafi'awa. Mu a wajen mu a'a, wajibi da ya motsa harshensa da shi, ko da bai kai ga matsayin sai ya ji ba, amma ya kai ga matsayin yajin haka ya fi kyau a wajen mu. Su wajen Shafi'awa ma haka sharaɗi ne.
إذا كان سيئ السمع.
Idan dai mai ingantaccen ji ne, ba wani abu da ya bijira gajin nasa.
لا عارفا.
To alhamdulillah, sai mu tashi fasulun ilam. Allah ya gane da mu, Allah ya amfane mu, Allah ya ba mu fahimta. Masu littattafan Allah ya saka musu da alheri, malaman mu Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba mu ilimi mai amfani duniya da lahira.
Sai shi aka masa Allah wajen shi kamar an sami ikama su a Malikiya kamar ba.
A ba abin nema ba ne, ba lallai abin nema ba ne. A sannan ya mai da hankali ga halarto da abin da yake gabansa sallah. To wato manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce alhammazuna wal lamazuna wal masha'una bin namima albaguna, baguna ba baguna ba ne, albaguna lil bura'a il aib yashurbu Allahu fi wujuhil kilab. Wato wanda suke kibce ko suke zinde ko masu yawo da annamimanci, masu neman aibi ga wanda ba ruwansu, lilbura albaguna lilbura a'il aiba, lilbura a'i al'aiba ba gaiba ba ne, can kuma albaguna, shi yasa inda an bakin ya bashi ba an baki ba ne, gan baki ne, nan kuma ba galikafa bace, alikafa ce. To Ubangiji zai tashe su a fusakun karnuka a ranar lahira, da fuskar kare za a tashe su. To Allah ya kare mu.
Amin.
To a gyarawa da aka su ai gawa gyara. To alhamdulillah, karanta Fatiha ɗaya da salatul Fatiha uku.